Abin da suke so ba, domin Allah ba zai taimake su akan banna ba. Summa yughlabuna, sannan a rinjaye su, fi duniya, a nan duniya, ko suna so ko ba sa so. Wallazina kafaru minhum, wa'anda suka kafirta daga cikin su, wa min gairihim, da wanda ba su ba, ila jahannama yuhsharun, zuwa wutar jahannama za a tattara su, za a kora su a kai su. Da kuke gani kafirai suna da shi, Allah zai taimake mu. Allah ka taimake mu akan haka. Liyamizallahu.
ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون.
Allah zai tattara su ta cikin wutar jahannama. Liyamizallahu al-khabisa min at-tayyib, don Allah ya bambanta tsakanin abu mai kyau da mummuna. Allah ya bambanta tsakanin kafirci da imani. Kafirci shine khabis, imani shine tayyib. Wa yaj'alul khabisa ba'dahu ala ba'din, mummunan al'amarin shine kafirci, sai Allah ya riƙa dora sashe akan sashe, bayar kuma hu jami'an, sai ya tattara su gaba ɗayan su, ba'dahu ala ba'din, sashe akan sashe, fa yaj'aluhu fi jahannama, sai Allah ya sanya cikin wutar jahannama. Ulaika humul khasirun, wa'annan su ne masu hasara. Gobe kiyama Allah zai tattara kafirai sashe akan sashe, kamar yadda ake kwasan bola a tattara su a jefa cikin wutar jahannama. Saboda me? Saboda mugun abin da suka aikata a duniya na yaƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam da addini da kuma mabiyansa. Qul lil ladzina kafaru.
قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين.
To duk da aikin nan da suke yi, Allah ya ce ai musu wa'azi. Qul lil ladzina kafaru, ka gaya ma waɗanda suka kafirta, ka Abi Sufyan wa ashabi, kama Abu Sufyan da mutanansa. In yantahu anil kufri, in sun hannu daga da yin kafirci, wa qitalin nabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma yaƙar Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da muminai. Idan sun yi haka, yughfaru lahum ma qad salafa, Allah zai gafarta musu abin da ya gabata min amalihim, na ayyukan da suka yi. Duk abin da kafiri yayi idan ya musulunta, to al-islam yajibu ma qablahu, duk an kankare abin da ya gabata. Allah sai ya yahe musu, sai ya gafarta musu, kuma sai su shiga cikin aljanna cikin sauƙi. Wa in ya'udu, amma in suka koma ila qitalihi, zuwa yaƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam da jama'a shi, to faqad fanat sunnatul awwalin, to sunnan mutanen farko ta shuɗe, ay sunnatina fihim, sunnat mu akan su, bil ihlaki, ta halaka su. Wa kazalika naf'alu bihim, to su ma idan suka bujire, suka kauda kai, suka kibin abin da Allah ya ce, to za mu halaka su kamar yadda muka halaka na farko, kuma mu sanya cikin wutar jahannama kamar yadda muka sa na farko. Saboda haka duk wanda yake mummunan aiki, kafirci ko shirka da Allah ko saɓon Allah, ya yi ƙoƙari ya bari kafin ya tafi lahira. Domin idan aka je lahira ba a karɓar tuba, ba a dana sani, ko ta yi ba ta da amfani. Wa qatiluhum.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير.
Wa qatiluhum, ku yaƙe su, ayyuhal mu'minun, ya ku mu'minai, duk da yake kuna ‘yan kaɗan. Hatta la takuna fitnatun, har yadda wata fitina ba za ta kasance ba, ma'ana ba a samu wata shirka ba a cikinsu. Wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah, addini ya zama kaɗai na Allah, ya zama Allah kaɗai ake bauta ma, Allah kaɗai ake kaɗaitawa, wahdahu, shi kaɗai, wala yu'badu ghayruhu, wanda ba a bauta ma waninsa. Fa in intahu, in kun hannu daga kafircin nan, kuka bar kafirci, kuka zo kuka yi musulunci, kuka yi da'a, kuka yi biyayya ga Allah, Fa inna Allaha bima ya'maluna basir. To lalle Allah ga abin da suke aikatawa Allah yana ganin su, mai basira ne. Wa yujazihim bihi, sai Allah ya saka musu da sakamakon da suka aikata. Duk abin da mutum ya aikata na alkhairi ko sharri, to da shi Allah ke mai sakamako. Wanda ya kafirci, ya bar Allah, ya yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam da addini da mabiyan Annabi, to Allah Tabaraka wa ta'ala yana ganin shi, zai saka mai da abin da yayi. Sakamakon wannan dai wulakanci ne duniya da lahira. A nan duniya in an kama su, a bautar da su, a karɓi jizya a hannunsu, kuma sannan a ɗora masu haraji, sannan ga ganimar dukiyarsu. In an je lahira kuma a shiga wuta. Allah ka tsare mu.
آمين.
Wa in tawallaw.
وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير.
Wa in tawallaw anil imani, ya ku kafirai, in suka juya ko in kuka juya kuka bar imani, kuka kibin abin da Allah ke so, fa alamu, to ku sani, anna Allah maulakum, Allah shine mai jibinta al'amarinku, ai nasirukum, shi zai taimake ku, wa mutawalli umurakum, kuma shi zai jibinta al'amuranku. Ni'mal maula, ma dalla da wanda ke jibinta al'amura, huwa shi Allah din. Wa ni'man nasir, kuma ma dalla da mai taimako shine Allah, ai annasiru lakum, wanda ke taimakon ku. Ya Allah ka taimake mu.
آمين.
Wallan ma sabata annal Anfal lillahi wa li rasulihi, lokacin da ya gabata cewa ita Anfal, wato ganima, ta Allah ce da kuma manzansa, lima taqaddama, ga abin da ya gabata, min al-adilla al-mazkura, daga cikin dalilai da aka ambata a alahu a sama. Bada yubayyinu kaifa yaqsumu hadha al-mal, sai Allah ya fara bayanin ya ake raba wannan dukiya, wa yuwazzi'ul ganaim, a raba ganimomi, ba'da an raddat malikata halillahi wa lirrasul, bayan Allah ya maida mulkin ta zuwa ga Allah da kuma manzansa, fi awwali sura, a farkon sura, kamar da makaranta a baya. Wa qala, sai Allah ya ce, wa'lamu.
واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير.
Wa'lamu, ku sani ya ku al'umman musulmi, annama ganimtum, lalle duk abin da kuka samu na ganima, akhastum min al-kufari qahran, abin da kuka amsa a hannun kafirai da ƙarfin tsiya, min shay'in, na wani abu, fa anna lillahi khumsahu, lalle Allah shi ke da khumsinsa, ya'muru fihi bima yasha, zai yi umarni a cikin khumsin nan ga abin da ya so, walil rasuli, da kuma manzon Allah, wali zul qurba, da dangi na kusa, ai qarabatun nabi sallallahu alaihi wasallam, dangin annabi makusanta, min Bani Hashim wa Bani Mutallab, daga cikin yayan Bani Hashim da Abi Mutallab, wal yatama, da kuma marayu, marayu atfalil muslimin allazina halaka aba'uhum, su ne ƴaƴan musulmai wanda iyayensu maza suka mutu, wa hum fuqara, su kuma talakawa ne, wal masakin, da miskinai, ay zawul haja, mabukata, min al muslimin, daga cikin musulmi, wa ibn sabili, da matafi, al munqati fi safarihi min al muslimin, wanda guzurin sa ya yanke daga cikin musulmai, yastahiquhu, ay yastahiquhu annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi shi ya cancanci wannan ganima, wal asnafil arba'a, da kuma nau'ukan nan guda huɗu wanda aka ambata, alama kana yaqsimuhu min anna li kulli khumsin al khums, akan abin da yake raba shi akan kowane khumsi, to akwai khumsi da za a hidda. Wa ba'da wafatihi sallallahu alaihi wasallam sara sahamuhu ila ma ra'au al Imam, amma bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya kau, To ka san shi yanzu al'amarin an bashi zuwa ga shugaba fihi a ciki. Wa inda Abi Hanifa saqata sahamuhu, amma wajen Abu Hanifa to nashi kasan ya faɗi. Wa samu zawul qurba, da kuma kasan wannan dangi na kusa, bi wafatihi sallallahu alaihi wasallam, saboda mutuwar shi. Summa al-akhmas al-arba'a, sannan sai sauran khumsin nan guda huɗu, albaqiya lil ganimin, wanda suka yi saura sai a ban mayaka. Abinda za a yi kenan, in kuntum amantum billahi, matuƙar kun yi imani da Allah, wa ma anzalna ala abdina, da abin da muka saukar da shi akan bawan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, min al mala'ika, na mala'iku, wal ayat, da ayoyi, yawmal furqan, ranar rarrabewa, ay yawmi Badar, ranar Badar, al fariqu bainal haqqi wal batil, wadda ta raba tsakanin ƙarya da gaskiya, yawmal taqal jama'an, ranar da jama'an nan guda biyu suka haɗu, al muslimuna wal kuffar, musulmai da kafirai. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai ƙarfin iko ne akan komai. Wa minhu nasrukum, daga ciki akwai taimakon ku, ma qillatikum wa kasratihim, tare da ƙarancin ku ku mu'minai da kuma yawan su su kafirai. Wannan aya abin da take nuna ma al'umman musulmi, idan musulmi suka tafi suka yi yaƙi aka samo ganima, to yaƙin nan musamman ganima wadda aka samu wadda ake kira Anfal. Ita Anfal ganima ce wadda abokan adawa musulmi suka gudu suka batta ba tare da an yi wani yaƙi ba. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to wannan ganima yadda za a yi, in an kawo ta a kasa ta kashi biyar. In an kasa kashi biyar, kaso ɗayan nan na Allah ne, shi Allah shi zai ba da umarni ga abin da za a yi, kamar yadda wasu malamai suka ce a yi aiki da shi wajen maslaha amma abin da ya shafi al'umma. Sannan kuma kashi ɗaya sai a ba manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi, wannan da shi ne zai ci, zai kuma ciyar da iyalansa, zai riƙe gidansa. To haka abin yake, sai har bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, aka naɗa khalifa shi na farko Abubakar Siddiq. Abubakar an naɗa shi, ya fito zai je kasuwa, sai Umar ɗan Khattabi ya ce ina za ka je mun naɗa ka shugaba sannan ka hito ka ce za ka je kai kasuwanci? Sai ce to me zan ci? Yana da iyalai, ba zan hita in nemo musu abinci ba. Ya ce masha ba zai yi wannan, ba zai yi ba. Yanzu dole za ka koma, ba za yi kana shugabantar mu sannan kuma a zo a ce ka je kasuwanci ba. Idan ka je kasuwanci to wani aiki, wace hidima za ka yi mana? Shi ne Umar ya koma cikin sahabbai suka yi shawara abin da za su naɗa, za su ba Abubakar Siddiq na albashi. Shi ne aka naɗa Abubakar Siddiq, aka sanya mashi albashi, ana bashi hatta naman da za a yanka a gidansa kullum sai da aka tsara aka ba da. To akwai bayan wani lokaci wanda ya ce to ku ƙara min dai, ni ina da iyali. Tun daga wannan ne aka samo tsarin gwamnati, aka samu shugaba a bashi albashi da duk wanda ke aiki ƙarƙashinsa. Duk wanda zai ci albashi a duniya yanzu tabarkin musulmi ya samu. Amma ku diba yanzu, wai saboda jahilci sai a ce wai malami ko liman ne wai in ana biyan shi wai an biya shi lada aikin shi, saboda hauka. Ai wannan ba lada aikin shi ake biya ba, shi ana ba shi ne ya yi rayuwa domin ya tsaya ya musulunci aiki. Domin yanzu idan kuka zaɓi shugaba kuka ce zai je ya kasuwanci, sannan wata matsala ta taso, shi iyalansa waye zai ce da su? Ashe dole a musulunci a shugaba a bashi abincin da zai ci, a bashi abin da zai bawa iyalansa har sutura. Kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ce a bashi daga cikin wannan ganima har da dangin shi na kusa duk a ba su. Sannan talakawa ma kun san za a zo wajen shugaba su ce suna buƙata neman taimako, a ɗauka a ba su. Marayu wanda ba su da iyaye, iyayen sun rasu, su ma sai a ɗauka a ba su. To bayan mutuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu malamai suka ce wannan hukunci na a raba ganima biyar ya kau, saboda haka ba za a raba ta ba yanzu tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam baya ciki. Wasu kuma suka ce a'a, ai har yanzu wannan aya tana aiki, hukuncin tana aiki, saboda haka shi shugaban nan za a kasa a bashi kamar yadda shari'a ta ce.
To kuma ko an ce ma yana aiki a zamanin da muke ciki yanzu, kun ga yan ka tafi yaƙi, sojoji suna da albashi, har da ma suna da allowances da ake basu. To duk da haka in an zo za a ɗauki wannan abu a basu. To a wannan zamani namu na yanzu, in dai a haka za abin zai tafi, to bata kamata a basu ba, sai a ɗauka shi ma wannan hukunci an ɗauke shi yanzu, tunda an canza tsarin yadda ake biyan sojoji albashi. To amma ganima fa, su ma in an samu za a basu? To wannan sai ku tambayi malamai, ni ma dai ai tambaya ne. Yawwa, Allah ya datar da mu. Eh, a ni ma ban sani ba, malamai ne za su zauna su hidda muku hukunci, ce to ganima yanzu ake samuwa, ai su sojojin nan ana ba su albashi, ana ba su allowances, ana ba su abubuwa da yawa, yanzu har yanzu ganiman ma za a ɗauko a ba su? To sai in ce maka a ni ma ban sani ba, sai a je a tai a tambayi malam. Eh, su suka san yadda za su nemo hukunci. Allah ka datar da mu. Allah ta'ala ya ce, in kuntum amantum billahi, in kun kasance kun yi imani da Allah, fa'alamu zalika, to kusan wannan, wama anzalna ala abdina, da abinda muka saukar da shi akan bawan mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min al mala'ika, na mala'iku, wal ayati, da kuma ayoyi, yawmal furqan, ranar rarrabewa, ay yawmi Badar, ranar Badar ce ranar rarrabewa, alfariqu bainal haqqi wal batil, wal taraba tsakanin ƙarya da gaskiya, taraba tsakanin musulunci da kafirci, ta bambanta tsakanin kafiri da mumini. Yawmat taqal jama'a ne, ranar da jama'a guda biyu suka haɗu, su ne musulmai da kafirai, aka kecere ni, aka yi maganin reni. Wallahu ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne akan komai. Wa minhu nasrukum, daga ciki taimakon kuma, a qillatikum, tare da ƙarancin da kuke da shi, wa kasratihim, da kuma yawan da suke da shi. Iz antum
إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم.
Iz, kuma ku tuna, iz antum, lokacin da kuka kasance, bil urwati duniya, kuna wuri na kusa, ay alqurba min al madina, kusa da Madina, wa hiya bi dammil ayn, aka ce udwa, wa kasariha, kuma ana cewa idwa, ai ma ainun kasara ce idwa, janibul wadi, wato gefen wannan gurbi. Wa qala Abu Amr hiya al makan al murtafi, wato wani wuri ne maɗaukaki. Wa hum bil udwati al quswa, su kuma suna wuri na nesa, al bu'di na nesa, min ha, daga cikin wannan wuri. Warrakabu asfala minkum, shi kuma wannan runduna ta kafirai suna ƙasar daga gare ku, min mayil bahar, wanda yake kusa da ke, wanda yake biye da ke gefen teku. Walau tawa'atum, da kun yi alƙawari, antum wan nafiru lil qital, da wannan jama'a cewa kun yi alƙawarin a fito ayi yaki, la talaftum fil ma'ad, da kun saba a cikin alƙawari. Walakin jama'akum bi ghairi mi'adin, Allah ya hada ku ba tare da alƙawari ba. Allah ya yi haka ne li yaqdi Allahu amran kana maf'ula, don Allah ya hukunta al'amarin da ya kasance zai aikata, fi ilmihi, a cikin ilimansa. Wa huwa nasrul islam, shine taimakon musulunci, wa muhiqil wa mahaqul kafir kufri, da kuma dakushe kafirci. Fa ala zalika, Allah ya aikata haka ne li ya halaka man halaka an bayyana, don wanda zai halaka ya halaka a bayyane, ai ba da hujjatin zahira, bayan hujja bayyananna, qamat alaihi, wadda ta tsayi a kansa. Wa hiya nasrul mu'minin, shine taimakon mu'minai, ma qillatihim, tare da ƙarancin su, alal jayshil kasir, akan sojoji masu yawa. Wa yahya man hayya an bayyana, kuma mumini ya rayu wanda zai rayu akan hujja. Wa inna Allaha lasami'un alim, lalle Allah mai ji ne kuma masani ga abin da yake aikatawa. Saboda haka Kun ga wannan yaƙi da ya afku na Badar, musulmi ba su yi niyya ba, ba su shirya ba, kuma a lokacin suna ‘yan kaɗan. Ba alkawari suka yi ba, domin da sun yi alkawari a zo a haɗu, to da abin ba zai yiwu ba, domin da musulmi sun samu rauni, sun yi kasala, kamar yadda aya za ta zo mana nan gaba. Amma da Allah ya so a yi yaƙin, sai Allah ya haɗa yaƙin, kuma aka yi yaƙin, kuma Allah ya ba su nasara. Saboda haka duk abin da Allah yake so ya yi, zai yi. In wani abu ya taso ma al'umman musulmi, ko da ba su jin daɗin shi, su yi haƙuri, su tsaya kan gaskiya, su kare addininsu, kada su yi wasa da shi, sai Allah ya taimake su. Allah ka datar da mu. Uzkur iz yurikahum Allah.
إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور.
Uzkur, kuma ka tuna, iz yurikahumullahu, lokacin da Allah yake nuna maka su, fi manamika, a cikin bacci, a baccinka, kalilan, cewa ‘yan kaɗan ne su. Fa ahbarta bihi ashabika, ka ba sahabbanka labari, fa fasaru, sai suka yi farin ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwanta bacci, sai mafarkin ga sunan ‘yan kaɗan, za a iya gama da su, ba su da yawa. Walau arakahum kasirun, da Allah ya nuna maka su suna da yawa, lafashiltum, da kun samu fashilu. Me fashilu? Wato kasawa da rauni, sai ga mutum na ja baya, bai san hita. Wala tanaza'atun fil amr, da kuma kun yi jayayya cikin al'amari, al'amarin qital, wato al'amarin yaki. Duk inda musulmi suke son rashin nasara a rayuwa, to su fara saɓani. Da sun fara saɓani akan al'amari, in ya taso masu, to yanzu a nasara. Amma da musulmi sun haɗa kansu, sun yi abin da ya dace, to yanzu Allah zai ba su nasara. Ga abin da ake so mu musulmi, musamman ma 'yan arewa, cewa yanzu mu haɗa kanmu. Maƙiyanmu sun taso mu a gaba ta hanyoyi daban-daban, suna son su halaka mu, su cutar da addininmu, su cutar da mu, su cutar da 'ya'yanmu, dukiyoyinmu su ƙwace. To muna buƙatar haɗin kai. Idan muka samu haɗin kai, to mun samu nasara. Amma da mun samu saɓani cikin mu, to Allah ya sauke. To shine Allah ke nuna mana cewa da Allah ya nuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai cewa mutanen na da yawa, to da an samu masu rauni daga cikin su sahabbai din. Allah ya tsare mu.
Amin.
To sai Allah ya ce walakin Allah sallama, sai dai Allah ya kuɓutar da ku, ai sallamakum min al-fashl wa tanazu, Allah ya tsare ku daga kasawa da kuma jayayya. Innahu alimun bi zati sudur, lalle Allah masani ne ga abin da yake cikin zukata, bima fil qulub, abin da ke cikin zukata duk Allah ya sani. Daga da kai abu a bayyane da kai shi a ɓoye, duk ɗaya ne a wurin Allah, ba abin da yake da bambanci a tsakani. Wa asirru qawlakum aw jaharu bihi innahu alimun bi zati sudur. Ko ku bayyanar da maganganunku ko ku ɓoye, Allah ya san abin da ke cikin zuciyarka. Wata ayar: wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna sam'a wal basara wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da ji ɗinka da ganinka da tunanin zuciya duka za a tambaye ka. Abinda ka gani dai bayyana ne, abinda ka ji ma bayyana ne, amma zuciya fa Allah ya sani. Amma duk da haka tunanin zuciyarka ma mala'iku za su rubuta shi. Ta yaya mala'iku za su rubuta tunanin zuciya? Wasu malamai sun ce wani hayaƙi ne zai hito daga ƙirjinka ya nuna musu ma'ana abin da kake tunani a cikin zuciya, su rubuta, Allah ya tambaye ka shi. Wasu kuma suka ce a'a, wata alama ce Allah zai nuna ga abin da kai tunani a rubuta, Allah ya tambaye ka. To ko ma muƙaddara ba a yi ko ɗaya daga cikinsu ba, shi Allah da ya halicci zuciyar ya santa, wanda kai ma da kake da zuciya baka san inda take ba yanzu. Ko akwai wanda ya san inda zuciyar shi take? Baka san inda zuciyarka take ba. An dai ce kana da zuciya, kuma an ce kana da rai, amma kowanne baka san inda yake ba. To Allah shi ya sani. To Allah ya san abin da ka faɗa, yana da iko kuma yana iya gaya ma mala'iku cewa ga abin da ya faɗa ku rubuta, gobe Allah ya tambaye ka shi.
To saboda haka ko me kai, Allah yana gani kuma ya san haka. Mu kiyaye, Allah ka taimake mu. Ina muke?
Wa idh yurikum zamu tashi.
A wala zanazatun fil amda, kun yi jayayya cikin al'amari, walakin Allah sallamakum, Allah ya kuɓutar da ku min al-fashal, daga kasala, wa tanazu, da jayayya. Innahu alimun bi zati sudur, lalle Allah masani ne da abin da ke cikin zukata. Wa iz yurikumuhum.
وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا وإلى الله ترجع الأمور.
Wa iz yurikumuhum, to kuma lokacin da Allah ke nuna muku su, ai ayyuhal mu'minun, ya ku mu'minai, izal taqaltum, lokacin da kuka haɗu, fi ayyunukum qalilan, a idon ku suna ‘yan kaɗan, nawa 70, kwatankwacin mutum 70, aw 100, ko mutum 100, wahum alf, alhali su 1000 ne, li taqaddimu alaihim, domin ku kutsa akan su, ku ja baya. A wannan lokaci musulmi ba su wuce mutum 313 ba, amma su kafirai sun wuce 1000. Sun luka sau nawa kenan? Eh, sau na yahi uku, 113, su kuma hiye da 1000. Eh, mutum 300 da 300 kai da 13, 313, su kuma ƙwarai kuwa. To amma da musulmi suka zo aka taru a fagen yaƙin, sai musulmi su gansu ga su ‘yan kaɗan, yanzu za su iya gama da su ba wuya. Wa yuqallilukum fi a'yunihim, su kuma su ma sai Allah ya kankanta ku a idon su. A wannan lokaci su kuma kafirai sai suka ga musulmi ayan kaɗan ne, ba su da yawa, awa ɗan lokaci kaɗan za mu gama da su. Li yuqaddimu, dan su su kutso su shigo cikin ku, wala yarji'u an qitalikum, kada su koma baya wajen yaƙaku. Aka cire masu tsoro su ma. Wa hadha qabla iltiham al, wannan kafin a fara yaƙin ne. Wannan ma iltihama, amma lokacin da aka shiga aka fara yaƙi, arahum iyahum bislaihim, sai aka nuna musulmi ai kafiran nan sun lunka su biyu. Musulmi suka ce ai abin da muke zato ashe ba haka ba ne, mutanen nan sun lunka mu. Kama fi Ali Imran, kamar yadda ke cikin suratu Ali Imran. Allah ya yi haka ne liya qali Allah amran kana maf'ula, don Allah ya hukunta al'amarin da ya kasance zai aikata. Wa ila Allah turja'ul umur, zuwa ga Allah dai ake mai da al'amura. Wa yasiruha wa yudabbiruha, sai a maida ma Allah shi, sai ya shirya shi. Wala yamliku suwahu tasrifan laha wala taqdiran, in ba Allah ba, ba wanda ya mallaki tasarrufin wannan al'amari ko ƙarfin iko. Abinda Allah ya so ya aikata shi yake aikata. Da Allah ya so a yaƙin, yana son ya ba musulmi nasara, sai Allah ya sanya abin haka, suka yi shi ba shiri. Saboda ka in Allah yana so al'umma su ci nasara akan abu, sai ka nuna musu hanyar da za su bi, sai su bi hanyar kuma su ci nasara. Allah ka datar da mu.
Amin.
Kun ga mu musulmin duniya a yanzu da maƙiyanmu suka taso mu gaba, mu yi haƙuri, mu riƙe Allah, mu yi abin da Allah, mu bi abin da Allah ke so. Idan muka yi abin da Allah ya ce mu yi, to za mu ci nasara. Komi yawansu, komi ƙarfinsu, Allah zai ba mu ƙarfin iko a kansu, kuma Allah zai ba mu nasara, domin abin a hannunsa yake. Kuma in Allah ya so mu haɗu da su, za mu haɗu. In kuma ya so, ba za mu haɗu ba. Amma dai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kada mu yi fatan haɗuwa da abokanan gaba, mu roƙi Allah gafara, abin nan zaman lafiya. Amma in abin ya same mu ko ba shi mu yi haƙuri. In muka yi haƙuri sai mu ci nasara. Allah ka ba mu nasara duniyar lahira.
Amin.
Ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, idza laqitum fi'atan, in kuka haɗu da waɗansu jama'a kafirai, Fasbutu, to ku tsaya ku dage, liqitalihim, wajen yaƙarsu. Wala tanhazimu, kada ku karye ku rushe. Wazkurullaha, kuma ku ambaci Allah, kasiran, da yawa, ai ud'uhu bin nasr, ku roki Allah da cin nasara, la'allakum tuflihun, mai yiwa ko za ku samu babban rabo, ai tafuzun, za ku samu babban rabo. Idan la'alla ta zo a Qur'ani litta haqiqi, tabbatarwa ne. Saboda haka idan kuka ji tsoron Allah, kuka tsaya kan gaskiya, kuka yi abin da Allah ya ce, kuma kuka roki Allah, to Allah zai taimake ku. Shi yasa Allah ya ce ilaihi yas'alul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'uhu. Kalimar tayyib ita ce addu'a, in kun yi zuwa ga Allah take zuwa, amma aikin ƙwarai ke ɗaga ta. To daga cikin aikin ƙwarai, ku tabbata, kada ku ji tsoro idan mutanen nan sun afko muku. Ku tsaya ku dage, kada ku gudu, kada ku ja da baya, kuma kada ku tsorata. To in Allah da za ku samu nasara. Allah ka kawo mana zama lafiya a ƙasar mu. Wa ati'u Allah wa rasula.
وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.
Wa ati'u Allah, kuma ku yi da'a ga Allah, ku yi biyayya ga Allah, wa rasulahu, kuma ku yi biyayya ga manzansa. Wala tanaza'u, kada ku yi jayayya, ku riƙa saɓani, ay takhtalifu fi ma bainakum, kada ku riƙa saɓani a tsakaninku. Fatafshalu, in kuka yi haka to shikenan sai rauni ya same ku, wata zahaba rihukum, ƙarfin ku da kuke da shi ya tafi, ay quwwatukum, wato ƙarfin ku, wa daulatukum, da kuma daular ku. Wasbiru, ku yi haƙuri ya ku mu'minai, inna Allaha ma'as sabirin, lalle Allah yana tare da masu haƙuri, bin nasr wal aun, za yana tare da su wajen cin nasara da kuma taimako, zai ba su nasara kuma zai taimake su. Kun gani, ya kamata al'umman musulmi a wannan zamani su haɗa kansu, amma ba haɗin kai na shirme wanda ake magana ba, sai kowa ya zo ya ce a haɗa musulmi da musulmin kirki da wanda ba na kirki ba, a ce a haɗu. Ba a haɗuwa. Ba zai yi mutumin da ya nufi Allah da gaskiya ba da wanda ya nufi Allah ba da gaskiya ba a ce su haɗa kai ba, za su iya haɗa kai ba. Ko an haɗa, taron zai tarwatse. Amma akwai inda za mu iya haɗa kai in wani abu ya taso mauna na kare kai. Yanzu gobara ta taso ma al'umma, ko wanda suke faɗa tare dole za su taru su kawo gudunmawa a kashe. To irin wannan haɗin kan dole mu yi shi. Amma haɗin kai ga abin da ya shafi addini, to haɗin kai ba zai yi ba sai aƙida ta zama ɗaya, tunani ya zama ɗaya, fahimta ta zama iri ɗaya. Amma in babu abu iri ɗaya ba zai yi ba. Kuma sai a ce wai a daina wa juna habaici. Babu yadda za a yi a zo a ce mutum ya yi abin da ba daidai ba, a ce masa abin da kai ba daidai ba ne, a ce habaici aka yi. Ba habaici ba ne. Amma mutum wa'azi ne, abin da ba shi da kyau mutum an ce ya bari, kuma sai ka ce ai maka habaici. Ni ban ji wani malami da ke habaici ba, illa kawai in dai aka samu bambanci na aƙida, mutum ya yi abin da ba daidai ba, a yi mai nasiha, a yi mai wa'azi. Amma in kai sai a ce wa kana habaici. To mu san wani irin habaici suke nihi ba. Kamar mutum ne ya zo ya faɗi gaskiya sai a ce yana zage-zage. Allah ka tsare mu, Allah ka shirya da mu hanya madaidaiciya. Allah ya ce wala takunu kallazina kharaju min diyarihim.
ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط.
Wala takunu kallazina kharaju min diyarihim, kada ku zamanto kamar yanda suka fito daga gidajensu, liyamna'u irahum, dan su kare fatakensu, walam yarji'u ba'da najatiha, amma ba su koma ba bayan sun tsira. Bataran, sun yi haka ne don alfahari, wani a'an nasu, kuma don su nuna ma mutane, kai su kalu, lokacin da suka ce la narji'u hatta nashrbul khumura, ba za mu koma ba har sai mun je mun sha giya, wannan har jazura, mu yanka raƙumma, wa tudraba alaina alqayan bi Badar, a buga mana ganga a Badar mu yi rawa, fa ya tasama bi zalika nasu, dan mutane su ji mu san muna da ƙarfi. A lokacin Abu Sufyan, in ban manta ba, shi da jama'a shi sun fito don su kare fatakensu daga sun dawo daga tafiya. Me ake kira fatake?
Group ne ake kamar ku yan kasuwa, yadda sai a tara kuɗi, masu kuɗi su tattara a lokacin, to akwai aminci, sai su tattara, sai a ba waɗansu mutane su je, inda gashi kuna zuwa Lagos kasuwanci, sai su sau kaya sai a kawo. To haka mutanen Makka ke yi, sai su je Sham sai a tattara, masu kuɗi su tattara musu wannan group ɗin, sai je su sau kaya, sai su kawo Makka, su kawo Makka suna saidawa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji labarin su sun fita, sai Annabi ya ce a je a tare wannan ayarin, a karɓe dukiyar. To sai labari ya zo ma mutanen Makka, aka zo aka ce musu ai ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya, cewa zai zo ya anshe masu dukiya. Shine su ma suka fito wajen su kare dukiyarsu. To sai suka yi sa'a ma su wa'ancan fatake sun bi ta gaba teku sun gudu sun tsira, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai same su ba. To da aka ba su labari sai aka ce musu, to ai ku koma gida tunda ayarinku ya kuɓuta. Shine suka ce ba za mu koma ba sai mun je Badar tukuna, mun je an kaɗa mana ganga, mun yi kiɗa, mun yi rawa, mun sha giya, mutane su gani su san cewa muna da ƙarfi. To a wannan ne yaƙin Badar ya abu. Suka je aka kashe su a banza, suka dawo ba komai. To Allah shine Allah ya ce to kada mu zama irin su su ma. Duk abin da ya taso maka kada ka yi alfahari, ka koma ga Allah, ka dogara ga Allah, ka aminta gare shi, ka yi taka tsantsan a rayuwa, sai ga Allah ya taimake ka. Allah ka taimake mu. Suka ce ba za mu koma ba sai mun je mun sha giya, mun yi rawa, mu nuna ma mutane. Wa yasudduna nasa an sabilillahi, kuma suna hana mutane daga hanyar Allah, suna hana su musulunta, suna hana su su yi imani. Wallahu bima ta'maluna muhit. Allah abin da suke aikata, kuke aikatawa ya kewaye da sani, Allah ya san shi, komai kuke Allah na gani, ba abin da ya koyi gare shi. Wa yujazihim bihi, da shine Allah zai saka musu da shi. Wa zayyana lahum ash-shaytan.
وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم. فلما تراءت الفئتان نقص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب.
Duka wannan bayani Allah yana tunatar da mu'minai taimakon da ya musu. Allah ce to ku tuna ya zayyana lahum shaytan, lokacin da shaytan ya ƙawata musu, shine Iblis, amalahum, irin ayyukan da suka yi, da suke yi, bi an shajja'ahum ala liqa'il muslimin, ya ƙarfafa masu gwiwa akan su je su yaki musulmi. Lamma khaful khuruj, lokacin da suka ji tsoron fita, liqitalil muslimi, dan su yaki musulmi, min adaihim, daga cikin makiyansu, Bani Bakar, Bani Bakar, wahum qabilatu Kinana, sune kabila ta Kinana, wa kanat qaribatun min Quraish, sun kasance suna kusa da Qurayshawa, wa bainama ko bainahum wa bainahuma wa bainahum al-hurub al-kasira, tsakanin su da Laraba Quraysha akwai yaƙi yaƙoƙa masu yawa. Wa ata Iblis Quraish, sai Iblis sai ya zo ma Qurayshawa shi fi suratu Suraqatu ibn Malik sayyid tilkan nahiya, abin a cikin sura irin ta Suraqatul Malik, domin shine shugaban wannan ɓangare, bi rijalin min Bani Mudlij, da waɗansu mazaje daga cikin Bani Mudlij. Wato shi wannan Suraqatul Malik mutum ne wanda suke girmamawa, ake ji da shi, kamar yadda yanzu kuke ji da America. To shedan da ya tashi tsiyar sai ya rikida, kun san yana rikida ta kowace yadda abin da ya ga dama, sai ya rikida daga sura irin ta Suraqatul Malik. Shikenan sai ya zo ya samu shugabannin Qurayshawa, wa qala lahum, sai ya ce musu, la galiba lakum al-yawm, ay yau ba ku da wani, ba wani rinjaye a gare ku yau, minan nasu, daga cikin mutane, wa inni jarin lakum, amma ni zan taimake ku. Wannan mutane sun fi ƙarfin ku, amma kar ku damu, in kun je kun haɗu ni zan taimake ku.
Sai suka yadda, sai suka ƙara masu, suka ƙara ƙarfi. Kamar yanzu dai America ta zo ta ce za ta taimaki mutane ƙasar, kaga duk ƙasar da America ta ce za ta taimake ta, sai ta riƙa jin daɗi, tana ganin za ta taimake ta. To shine su ma sai shedan ya ce masu, to lalle ni na ce zan taimake ku. Shikenan aka zo fagen yaƙi. Falan ma tara'atul fi'atan, lokacin da wannan jama'a guda biyu suka ga juna, al-muslima wal kafira, musulmai suka ga kafirai, kafirai ma suka ga musulmi. Wara al mala'ika, sai shi wannan iblis shedan kenan mai sura irin ta Suraqah ibn Malik, sai ya ga mala'iku suna sauka. Wa kana yadahu fi yadil Hars ibn Hisham, a hannunsa dama yana hannun abin Harsu ɗan Hisham. Yana ganin haka na kasa, sai ya ja baya ala aqibai, ya juya baya hariban yana gudu. Qala, sai ya ce, lamma qalu, lokacin da suka ce mishi lahu attakhadha lana ala hadhihi alhal, haka zaka riƙe mu a wannan hali? Ba kai ne kai mana alƙawari kace zaka taimake mu ba? Sai ya ce masu a'a, inni bari'un minkum, ni ba ni ba ku, min jawarikum, ni ba zan iya taimakon ku ba. Wa inni ara ma la tarawun, domin ni ina ganin abin da ba ku gani. Yana ganin mala'iku suna sauka, kun san ya san su inda zaman tare ake. Da ya ga mala'iku suna sauka sai ya gudu, ya ce wannan ba zan iya ba. Ya ce ni ma ba ni ba ku, inni akhafullah, ya ce ni ma ina jin tsoron Allah an yi hulaka ni, kada ya halaka ni. Wallahu shadidul iqab, Allah kuma mai tsananin azaba ne. Min tamami kalamin shaidan, wasu ce cewa bayan ya ce inni akhafullah wallahu shadidul iqab, duk magana shi ce. Wasu ko ce a'a, wannan magana Allah ce, min kalamin Allah ta'ala tahdidan li iblis. Allah ya faɗi wannan lokacin da ya ce inni akhafullah, ni ina jin tsoron Allah, sai Allah ya ce wallahu shadidul iqab, Allah kuma mai tsananin azaba ne. Wallahu alam. Saboda haka ya gudu. Da suka zo bayan hakan ya faru, sai suka zo wajen shi Suraqatul Malik, suka ce kai ba kai ne ya aka yi ka gudu, ba kai ne kace zaka taimake mu a wurin yaƙi ba? Ce shi bai san wannan magana ba. Daman shedan ne ya zo da sura shi dan ya taimake su, ya zo ya shirya bala'i. Kun san babu inda shedan zai shuka alheri, duk inda ya ga sharri yake to nan yake, kuma ko ina yana nan, ya je wajen musulmi, ya je wajen kafirai, ya zuga wancan, ya zuga wannan, shi dai ya ga ana banna. Allah ka tsare mu daga sharri ne. Wazkur idh yaqulu almunafiqun.
إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم.
To kuma bari magana munafikan nan sai gobe.
Abari.
Eh, Allah ya tsare mu da munafiki.
Amin.
Insha Allah. Eh, Allah shi mana muwafaka da dacewa. Allah ka shirye da mu hanya madaidaiciya.
Amin.
Allah ka tsare mu daga sharrin shaitan.
Amin.
Kun ga a duniyar da ake ciki yanzu an taso musulmai gaba. To babu abin da zai ba musulmai nasara sai dai su riƙe Allah. Idan musulmi suka riƙe Allah, suka yi gaskiya, kuma mu haɗa kanmu kamar yadda na ambata ɗazu, idan gobara ta taso ko kana faɗa da mutum, kun taru kuna faɗa kuna ta dambe, sai ku ga gidajen ku ya kama da wuta. Kowa zai yi ƙoƙari ya kawo ruwa ne, domin in kana ga katangan maƙocinka haɗe take da gidanka, ciyawar gidan shi haɗe take da taka, da gidan shi ya kama kai ma ka san naka zai kama. To shi ne ake so mu haɗa kai yanzu yadda ake ƙin mu ɗin nan, a yi maganin mu tattaru mu magance matsalar ta dame mu. Akwai wata wadda na ga tana ta rubutu rubutu, takan ce mu mutanen arewa mu haɗa kanmu akan waɗannan abubuwan da suka dame mu, domin waɗannan mutanen Amerika da ake cewa za su zo su taimake mu, ba za su taimake mu ba, illa ma ƙara haɗa mu faɗa za su yi. Har ta dinga ba da misalai masu ɗimbin yawa cewa duk yadda za su ba za su taimake mu ba. In wani abu ya taso yanzu, halin da ake cewa su kawo mana, in suka kawo mana yanzu ne, kamar yanzu nan garin Kaduna, ba akwai gidaje tsakanin musulmi da kafirai ba? Akwai wuraren da ga katangan musulmi ga ta kafiri. To ana son a yaƙi wancan musulmi, sai aka kawo hari, sai aka jefa bom gidan makocinsa.
To me aka yi kenan? Kaga ashe ba taimakon suke yi ba. To amma mu in muka haɗu, muka haɗa kanmu don mu yaƙi gobara, to Allah sai ba mu nasara. Don ɗan abin da ke gudana a tsakaninmu, in Allah da za mu gyara, domin an daɗe ana zaune tare. Allah ka datar da mu.
Amin.
Allah ka shirya da mu hanya madaidaiciya.
Amin.
Na'am, to tambaya akwai? Wa alaikum salam. Na'am. Eh. Eh? Mamaci? Na'am. Eh, kamar yaya? Okay, wai in aka, eh, haka kware kuwa. Ai daman shi watan Ramadan wata ne wanda yake ƙofa, watan rahama, wata mai albarka. Suna samun sauƙi. To da Ramadan ya wuce shi kenan abu ya lalace musu. Dama ai sukan gane watan Ramadan ya zo. Ba kwa kallo ko mu nan watan Ramadana in ya kama, mafi yawa ai mutane suna samun sauƙi. Ko abu da muke duniya ban mutu ba, in aka ce watan Ramadana ya kama, al'umma na samun sauƙi. Ko ba yadda ake samun sauƙi ba? Yanzu ko kafirai ma suna samun ciniki ai, saboda masu kuɗin mu suna hidda zakka, suna taimakawa. Kaga da an baka zaka yi ƙoƙari ka je ka sai wani abu. Kaga sai ya zamanto kowa ya samu sauƙi. Allah ka datar da mu.
Amin.
Eh, mu yi ƙoƙari mu samu rahama Allah a cikin wannan wata. Allah ka datar da mu shi.
Amin.
Na'am. Eh?
Abu Sufyan.
Na'am.
Shi sulki ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Abu Sufyan ai na fa manta.
Sarki ne gare shawar ɗiyar shi. Manzo Allah.
A ba dan shi ba ne.
Manzo Allah ne aure ɗiyar Abu Sufyan.
Eh, haka ne, na manta. Ina jin surkin shi ne. Eh? Eh, kila surkin shi ne, na manta. An san duniya yanzu a Najeriya an saka mana ciwon mantuwa. Eh? An saka mana ciwon mantuwa. Allah ka datar da mu.
Amin.
Eh. To ai shikenan, Allah shi ruha mana asiri na lahira. Allah kai muna budi na alheri. Ya Allah, wannan wata da muke ciki, Allah kai mana albarka.
Amin.
Bukatunmu Allah ka biya mana su, zunubanmu Allah ka kankare mana su, duka matsalolin da suka dame mu Allah ka yaye mana su. Wannan ibada Allah ka ba mu ikon yin ta kamar yadda kake so. Allah ka gafarta mana zunubanmu da kurakuranmu.
Amin.
Ka cika mana da addu'a.
صلوا على النبي الكريم.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين.
آمين.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.